Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Habiballah, wallafar Fauziya Tasiu Umar Fauza, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji ita ma Hajiyar murmushi ta yi tana share hawayen tausayin Habiballah. Ta ce, ai hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba da bai gansu ba. Sanya hannu ta za ta ɗauke yaron a ƙirjinsa. Ya yi saurin buɗe idonsa tare da sake ƙanƙame shi ya ce, ki bar ni da shi dan Allah Hajiya, bari na kwana tare da ɗana neman. Dariya ta ce, na barka Habiballah, ta koma ta kwanta. Ita ma, shi dai Daddy ya san ko ya ce Habiballah ya tashi su koma ɗakin da yake kwance ba zai tashi ba, saboda haka ya koma can ya kwanta. Nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Washe gari, asubar fari Hima ta farka. Yau ma kamar kullum da sunan Habiballah ta tashi, tana zubar da hawaye ta ce, ina son ganin mijina Hajiya. Kun hana ni, ku bar ni na je na gan shi. Dan Allah. Tashi yayi daga inda yayi sallah ya matsa kusa da ita, ya saita bakinsa cikin kunnen ta yace, gani nan baby na a kusa da ke. Buɗe idonta ta yi ta zuba shi a kansa, tana murmushi mai haɗe da kuka ta ce, baka mutu ka bar ni ba ko abba na bata kashe min kai ba ko kaga bebin mu ko abba mai kama da kai. Shi ma murmushi ya ce, na gan shi baby na. Allah ya miki albarka, ya baki abin da kike nema baby. Zuwanki cikin rayuwata alkhairi ne. Ta sanadinki na samu farin ciki da yawa baby. Gashi kin bani baby abin da na kasa samu tsayin shekara 18. Baby, me kike so na miki dan Allah faɗa min ko menene shi, wallahi zan yi miki. Zuba masa ido tai ba tare da ta ce masa komai ba, murmushi tai ƙasa da kanta tana sauke ajiyar zuciya. Taimaka mata yi ta koma ta kwanta, ya zauna ya zuba mata ido. Ganin ba za ta yi magana ba ya sa shi sake cewa, kin ki ce min komai baby, dan Allah ki ce min wani abu baby please. Motsa bakin da ta yi a hankali ta ce, kishiya Abba, ina jin ka a cikin jini na, ba zan iya jure ganin wata a hurumin ka ba wallahi. Ranar da na ga wannan ranar da safe gawa ta za a tarin. Tun da ta fara magana yake kallon ɗan ƙaramin bakinta yana murmushi, wai ita ma ta san kishin mijinta. Murmushinsa ya faɗaɗa ya kamo ta cikin nasa ya ce, shikenan abin da kike so baby? Saurin ɗaga masa kai ta yayi kissing ɗin hannunta ya ce, ke kaɗai ce kike da ni baby, kin sani kafin ke na auri mata shida amma duk sun tafi sun bar miki mijinki. Saboda haka duk wadda ta yi magangancin shigowa rayuwarmu ita ma tafiya za ta yi ta barki da mijinki. Saboda shi ɗin Habiballah saboda Fahimata kaɗai aka halicce shi. Don haka ki kwantar da hankalinki, ki duk abin da kike so. Ni Habiballah na yi wa matata Fahimata alƙawarin babu wata mace za ta isa na kalle ta har ma ta burge ni na yi sha'awar kawo ta gidana da sunan mata. Kai kai kai, abin ma babu daɗin ji wallahi. Kamo hannunta ya yi ya sake kissing ɗinta ya kara bakinsa daidai kunnenta ya ce, I promise to you my heart. Lumshe idonta ta yi tana murmushi, shi ma murmushin ya daidai lokacin da Hajiya ta fito daga toilet. Ta yi salati ta ce, Habibu, da yaya za a yi ranar ɗan nan ya tashi tun ɗazu sai wawar abinci yake amma ko a jikinku yau na ga ikon Allah ne Fadimatu. To kuwa wallahi tafiya za mu da ita idan yaron ya yi ƙwari sa dawo maka. Sosa kansa ya yi ya sanya hannu ya ɗauko bebin ya fara jijjiga shi. Ya kuwa sake tsandara kuka ya miƙe da sauri yana zagayawa da shi yana cewa, to shikenan ya shiru ya haƙuri. Dariya sosai ya bawa Hajiya ta ƙaraso ta ɗago ta yayi saurin kwantar da yaron ya taimaka mata suka zaunar da ita daidai, sannan ya ɗauki yaron ya ɗora mata a cinyarta tare da sanya hannunsa ya zarar breast ɗin daga cikin ƴar ƙaramar rigar da ke jikinta ya fara ƙoƙarin sawa yaron a bakinsa. Kamawa yayi da sauri ya fara zuƙowa. Ta rintsa idon tana ci da leɓenta ta ce, wayyo Allah Abba zafi, wayyo Abba na zai cire min nono. Saurin matsawa yayi ya fara shafa mata saman nonon yana kallon su, ƙaunarsu da tausayin yadda take cijije leɓe tana hawaye. Ɗaya hannun ya sa ya fara share mata hawaye yana faɗin, ki haƙuri, a hankali zaki saba baby, idan kuma ba za ki iya fa kawai a nema masa madara ake bashi gaskiya. Haushi ne yasa Hajiya ficewa daga ɗakin saboda ta lura gaba ɗaya Habiballah ya susuce, ta fahimci ma wani abin bai san me yake cewa ba, wai idan ba za ta iya ba a nema masa madara. Kwafa ta yi ta ce, za ka ga madara ne ganin idon ka, wallahi idan na samu ɗauke ta sai ɗan nan yayi wata 3 za ta dawo, idan ba haka ba kashe shi za su yi da yunwa. Daddy ne ya ƙaraso suka gaisa da Hajiya ya ce, ina Habiballah ɗin ko yana cikin? A kwafalar ce yo ya fito yana ciki suna jego tare, ai ɗan ma madara za a siya masa saboda matar gwal ɗin ta ce ba za ta iya shayar da shi ba, wai zafi kamar kanta aka fara shayarwa.
Murmushi Daddy ya ce, "Sai haƙuri Hajiya, kin san halin Habiballah, bari kuma akan wannan harkar bai taɓa yi ba, farin shiga ne, kuma Allah ya haɗa shi da mata mai rakin tsiya." Yana gama faɗin haka ya shiga ɗakin, suna zaune ya ta taya ta shayar da jaririn ta hanyar matsa mata nono yana yi mata sannu. Murmushi yayi ya ce, "Shayarwa mata kuke yi kenan, to ka je likitan ka yana neman ka." Murmushi ya miƙe a kunyace ya fita. Bai jima ba ya dawo ya koma inda ya tashi. Lokacin ta gama feeding ɗin yaron, ya karɓe shi ya ci gaba da kallon ɗan yana murmushi. Kwana 2 suka ƙara a asibitin aka sallame ta. Ai kuwa nan Hajiya Fanna ta tubure sai dai a tafi da ita Maiduguri. Ranar Hajiyarsa ta zo, ita ma ta goyi da bayan hakan. Har tana cewa ai idan aka kuskura aka bar ta ba jegon za ta yi ba, tunda shi dai bai iya matsa mata zai yi ba, kuma shi ma ba haƙuri ne da shi ba. Yana fushi yana komai suka sanya ta a gaba zuwa filin jirgi suka tafi Maiduguri. Lokacin haihuwar kwana 6 suna zuwa aka fara shirye-shirye na suna. A ranar komai sai da suka gama har sun kwanta suka ji tsayuwar mota. Momi ce ta fito ta ga Daddy ne da Habiballah. Ta yi masa sannu da isowa suka shiga ciki. Suna shiga ya shige ɗakin da Hima take. Dariya ta da ta gan shi, shi kuma ɗamra fuska ya ce, "Kya yi min dariya mana, kin tawo kin bani ni kaɗai. To ni ma na biyo ki ƙafa ta ƙafar ku." Murmushi ta yi ta ci gaba da bawa bebin nata nono. Sai ta gama ya taimaka mata ta koma ta kwanta. Miƙewa ya ce, "Zan je na kwanta." Sai da safe ta yi masa ya fita. Bai jima da fita ba ta ji an shigo da kaya ɗakin. Buɗe idonta ta yi, ta ga wasu manyan akwatuna ne 'yan gaske an jibge a gefe guda takwas. Buɗewa su Hajiya suka yi suna ganin kayan, uku nata ne, uku na bebinta, sauran kuma Hajiya Fanna da Alhaji Bukar. Faɗa Hajiya ta shiga ita na cewa, "Wannan ɓarnar ai ta yi yawa, kaya sai ka ce za a buɗe shago. A'a gaskiya bari gari da waya ya ɗauki wasu ya siyar ya ƙara ya yi hidimar suna." Yaya Habishi ta tafi da cewa, "Ai Hajiya ki ma yi shiru da bakinki, dan kina yin magana zai ce shi dama fa amfaninsa kenan a gurinsa, matarsa da ɗansa." Murmushi ta yi ta ce, "To ai shikenan, Allah ya saka da alkhairi ya raya masa zira." Ita dai Hima bata ce komai ba har bacci ya ɗauke ta. Washe gari aka fara shagalin suna, yaro ya ci sunan Abubakar Saddiq. Taron sunan da ya bar tarihi cikin garin Maiduguri. Gata kam iya gata an nuna Musaddiq wanda ya ci sunan mutum biyu, Malam Garbu da Alhaji Bukar, kakan mahaifiyarsa. Ranar Naira babu ƙarya ta yi kuka har da ihu, saboda ko barka kai ma Habiballah sai yi maka kyautar da sai ka yi wata guda ba kai talauci ba. Kujerun hajji kuwa da umara sun sha rabo a wannan rana. Ni ma na yi kallo iyakar kallo, mai jego kuwa ita ma ta kwashi rabanta. Mahaifinta ya siya mata dalleliyar mota ta ubansu, mijinta ma ya siya mata, sannan ya ƙara mata da takardun ƙaton gidan gonarsa da ke nan cikin garin Maiduguri. Daddy ne da Alhaji Bukar suka idan suka ƙale shi komai sai ya bayar da shi, suka kira shi suna yi masa nasiha. Hawayen farin ciki ya rinƙa zubarwa har suka gama, ya kalle su ya ce, "Da kun ƙyale ni Alhaji, na nuna wa Allah godiyata ta hanyar farantawa bayinsa. Wallahi samun Fahima da Musaddiq a cikin rayuwata ya fiye min duniya da abin da yake cikinta. Me zan yi na nuna wa Allah jin daɗi na da farin ciki na? Alhaji, me zan yi?" Murmushi suka yi suka shiga yi masa bayani da ba sa misalai masu sosa zuciya. Da wannan taron suna ya tashi cikin farin ciki, mutanen na ta'addar Allah ya kawo wani baɗi su dawo. Bai samu kansa ba sai 11 na dare. Har cikin ɗaki ya shiga ya tarar da Yaya Habi da Momi. Shafa sumarsa yayi yana murmushi, Yaya Habi ta ɗaura fuska ta ya aka yi ne ka zo ka tsaya mana aka? Murmushi ya ce, "Am matata nake son gani, don Allah a taimaka min." Miƙewa Momi ta fice, ya shiga ya zauna tare da miƙawa Yaya Habi hannu ya ce, "Ba ni ɗana mu gaisa." Sakin baki ta yi lokacin da ya sa hannu ya ɗauki yaron yana ɗaga shi sama yana yi masa wasa. Gani ta yi abin ya fi ƙarfinta, ta miƙe ita ma ta fice. Juyawa ya zuba Fahima ido, ta yi wani haske, ta yi mugun kyau. Murmushi ya ce, "My heart, wallahi kin fi kullun kyau. Ina son ki da yawa, dan Allah ki ja mata a hankali. Wallahi ni bawanki ne baby." Murmushi ta yi ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Kai ma ka fi kullum kyau." A rufe mata baki ya ce, "Abba Musaddiq dai yanzu yaushe zaki sake haifan min wani bebin?" Hararsa ta yi ta ce, "Tabɗi, a'a ni dai Abba akwai wahala gaskiya, ka riƙe kayanka bana so, ni wannan ma ya ishe ni, ni ma kaga na samu ƙarin matsayi, zaka daina yi min kallon yarinya ko?" Dariya ta bashi ya ce, "Ai tun da na fara sanin ki na daina yi miki kallon yarinya baby." Tura baki ta ce, "Kai ko Allah bakinka baya iya yin shiru, to ni ba ma wannan nake nufi ba." Kamo hannunta yana wasa da shi ya ce, "Yanzu me zan samu da zai rage min damuwa baby? Akwai matsala fa." Zara ido waje ta yi ta ce, "Kai ya Abba, likita fa ya ce idan na cika motsi ɗinkin zai farke na mu." Sauran rufe mata baki ya ce, "Shikenan na ji, tashi ki ɗan tattaka kaɗan zaki ji ƙarfin jikinki." Yana faɗin haka ya kwantar da Musaddiq ya miƙar da ita yana riƙe da hannunta har haraban gidan.
Kasancewar dama yau ɗin ta ɗan motsa jikinta sosai. Alhamdulillah, rayuwa ta fara yi wa Habiballah daɗi. Komai ya fara zame masa mai sauƙi. Watan Hima 2 da haihuwa, saboda nacinsa aka bashi matarsa suka tafi. Kai tsaye Kano suka fara sauka. Kasancewar hutu yake ranar da suka dira a Kano, Fahima ta ga ƙauna gurin mijinta. Duk da ta so ya ƙyale ta ta huta yaƙi. Tun 9 na dare suna fat ɗin Hajiya ya fara nuna mata inda ya dosa. Tura hannunsa take yana ƙara mayarwa. Idan Hajiya ne ya kai gurinsu. Ta miƙe ta ce, ni dai zan je na kwanta. Kuma ya kamata ku je ku kwantar min da angona. Dare ya fara nisa. Gaurawa Hima ta yi da ido za ta yi kuka. Ya damƙo hannunta ya ce, oh, ni Hajiya ma ta san ina buƙatar matata wallahi. Za ki gane kuranki yarinya. Ba dai ni kike gudu ba saboda na je garin ku, to yau dai ga kin dawo garin mu. A garin namu ma a gidana, kin ga kuwa sai yadda na yi da ke. Ƙasa ta yi da kanta tare da ɗaukar ɗanta da ke kwance yana bacci. Ta fice cike da tausayin kanta, saboda ita ta san irin mugun gyaran da momi da Hajiya suka yi mata, Allah ne kawai zai cece ta gurin sa yau. Tana shiga ɗakin ta kwantar da Musaddiq, ta yi masa addu'a, sannan ta shiga toilet ta sakar wa jikinta ruwa, ta yi wanka ta fito. Yana zaune kusa da gadon ɗansa, yana kallon sa yana murmushi. Ta wuce shi ta nufi gaban dressing mirror, ta ɗauki mai ta fara shafawa. Miƙewa ya shi ma ya shiga wanka, har ya fito tana gaban mirror ɗin. Ya lura da gayya ma take ja masa lokaci, saboda haka yana gama ya shafa man nasa, ya fesa turaren, ya ɗauki wani turaren ta ya shiga fesa mata ko ina na jikinta. Dariya ta yi tare da riƙe hannunsa, ɗaga mata girar ya ce, to na ga sai ɓata min lokaci kike yi ne har sai rigimamman ɗanki ya tashi ya hana ni cimma muradina. Bai gama rufe bakinsa ba ya sunkuce ta ya ɗora ta a gadon ya fara romancing ɗinta. Ta kuwa rintsa idonta tana karɓar saƙonsa, yana lashe ta tare da tsotse ta. Ba ta yi masa gardama ba, ta ba shi haɗin kai yanda ya kamata. Suka yi abinsu yanda ya kamata. Wannan rana ya tsaya wa Habiballah a ransa sosai. Kwanan 3 a Kano suka wuce Abuja. Rayuwa mai daɗi suke gudanarwa cike da ƙaunar juna da kulawa. Watan Musaddiq 10 Hima aka kuma harbuwa. Wannan karin cikin har ya ci uban wancan wahala. Haka dai aka rinka cakuɗuwa har Allah ya sauke ta lafiya. Wannan karan da kanta ta haihu, amma ta ci baƙar wahala. Ta haifi ‘yarta mace mai cike da ƙoshin lafiya, ya sanya mata Fahima. Bayan shekara 2 ta kuma haifar yaranta biyu, mace da namiji. Sunan mahaifanta, namijin ya ci Khalid, macen ta ci sunan mahaifiyarsa Maimunatu. Tun daga wannan ta tubure masa sai da suka fara fulani, amma na Islami. Albarka sosai rayuwarsu take samu. Yaran su kyawawa masu cike da ƙoshin lafiya, da kagan su kasan 'ya'yan gata ne. Fahima an zama manyan mata, ta samu abbanta yadda take so. Abinda ta ga dama shi take ita da 'ya'yanta. Manyan boutiques uku ya buɗe mata a garin Abuja da Kano da Maiduguri. Ya zuba mata yara masu kular mata da su. Duk ƙarshen wata yake ɗaukan ta su fita ƙasashen duniya, su zaga su huta da yaransu. Hankali ya kwanta, rayuwa yanzu sai hamdala. Alhaji Habiballah ya zama cikakken mutum mai ji da kyawu da kwanciyar hankali. Ga shalelan matarsa ɗaya tamkar da dubu, Fahima. Ga 'ya'yansa huɗu sannan ga ciki na biyar, ko yau ko gobe. Zaune suke a wani babban falo ita da shi, ta yi matashin kai da cinyarsa, yana taje mata gashin kanta. Ya ɗago ya zuba mata ido ya ce, baby na, ƙasar Spain ta karɓe ki kamar baki kika haifa min su Musaddiq ba, amma ina so ki min wata alfarma ɗaya please. Zuba masa ido ta cike da fargaba ta ce, wace iri ce Abba? Allah ya sa bata fi ƙarfi na ba. Sake nutsuwa yayi ya ce, ba za ta fi ƙarfin ki ba baby. Na ga ya kamata zuwa yanzu ki fara hutawa da ɗawainiyata, ki da yaranmu. Ina nufin ina son ƙara aure. Duk da cikin da ke jikinta bata san sadda ta yi wata alkafura ta miƙe zaune ba. Hannunsa ya kai zai kamo ta, ta yi saurin ɗaga masa hannu. Cike da bala'i ta ce, dan Allah kada ka taɓa ni, ka je ka yi kafi aure ma, ina ruwana. Tana faɗin haka ta miƙe ta nufi ɗakin su. Daidai lokacin da yaran suka shigo, ya miƙe ya kama hannun Suhail da Suhaila. Musaddiq da Muwadda suka bi bayansa suna tambayarsa ina momi. Murmushi ya ce, kun san momin ku da kishi, wai daga na ce zan ƙara aure shine ta yi zuciya ta tafi ɗaki. Suna shiga ya sauke yaran ya ƙarasa gurinta. Da sauri ya ce, ya salam baby, me ya hakan daga wasa kuma sai ki shigo ki ja kanki wani ciwo. Ƙarar da ta saki ce ya sa shi ƙarasa gabanta da sauri tare da cewa da yaran su fita. Suna fita ya ɗauki waya ya kira nambar hotel ɗin ya sanar da su halin da suke ciki. Cikin 'yan sakanni sai ga su, kafin ma su yi wani yunƙuri suka ji kukan jariri. Da sauri ya ƙarasa ya tsugunna. Dakta ta ƙaraso ta ɗauki yaron ta datse masa cibiya. Ya karɓe shi yana yi wa Allah godiya. Naɗe shi yayi da shawul. Bayan dakta ta goge masa jiki, sannan suka kama ta suka kai ta toilet, ta taimaka mata ta gyara jikinta, shi kuma ya gyara gurin da ya ɓaci. Fito mata da kayan ta yayi. Bayan sun fito dakta ta fito domin ɗauko mata magunguna. Yaran ne suka shigo suna ta murna da tsalle suna sun yi ƙani. Kwanciya ta yi ta juya masa baya tare da cewa da yaran, ku tafi ɗakin ku, ku bani shi, kada ku wahalar da shi.
Wadda ce ta ce, "Abba, dukkan suna muka ce, amma shi wannan suna zai ci ko dan Allah a sa masa sunan Alhajin Kano." Murmushi ya ce, "Naji, je ki, daga yanzu ma ki fara kiransa da Haidar." Tsallen murna ta fita, ya bi ta da kallo yana murmushi. Juyawa ya tsallaka inda kan Himan yake, ya tallafa fuskar ta ce, "Kin gani ai ko yanzu kin fara ganin amfanin kishiya, tunda gashi an batanta kawai ya sa ki haihuwa baki shirya ba." Daga masa hannu ta tace, "Habib, ka ƙyale ni, na ce bana so. Ai ban hana ka aure ba ko? Ka je ka yi, Allah ya bada sa'a. Amma ka sani yau haihuwa na yi, duk ranar da aka ɗaura aurenka da wata kuma wallahi azim mutuwa." Sai rufe mata baki da nasa, ta fara kiciniyar kwacewa. Ya sakar mata ya ce, "Allah ya bawa duniya haƙuri, wasa nake miki. Allah ya kashe Habiballah kafin ranar da zai zama ajalin bebinsa. Hima, wallahi ni da ke auren zobe ne, babu saki kuma babu yaji, sannan babu kishi har abada. Ke duk wata mace bayan ke ta kama da wuta ta ƙone don ubanta." Kallonsa ta yi da idonta da suka canza kala saboda kuka ta ce, "Are you sure, Abba?" Murmushi ya ce, "A'a Habib dai ko?" Dariya ta yi ta shige jikinsa, ya rungume ta ya ce, "Ina son ki, Himata." Ita ma kissing ɗinsa ta yi ta ce, "Ni ma ina son ka, Abba na." Tamat bihamdillah. To masu sauraro, a nan ne muka kawo ƙarshen littafin Habiballah, wallafar Fauziya Tasiu Umar Fauza. Da fatan kun ji daɗin wannan littafi kuma ya nishaɗantar da ku. Mu kasance a cikin shirinmu na gaba domin sauraron waɗansu littattafan masu daɗi. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin wani shirin na gaba idan Allah ya kai mu.